Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 12 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kallo ɗaya mata ya kau da kai. Kusa da shi ta zo ta ce, "Baby, na gama." A fili ya furta, "Baby, waye bebin naki? Fidin bottle kika gani a baki na ina tsotsa ko kuwa?" Waro ido ta ya zuciyarta ta ce, da ganin shi kamar wayayye, ashe dunkum ne. Shi ko sarai ya sani iskanci ne kawai irin nashi. Ki wuce ki je ki girka abin da za mu ci, dan ni matata ba haka take ba. Ba ta bari na da yunwa haka har ƙarfe 8 ban karya ba. Kwafa ta ta nufi kicin, ranta na suya. Tabbas duk abubuwan da yake mata nan sai ta rama. Yana shigowa hannunta ne. Kwai guda huɗu ta soya. In kun ga yanda kwannan suka yi baki kirin, sai ka ɗauka cikin garwashi aka zuba. Ta haɗo ti mai kauri kwab biyu, ta fito tana haɗa gumi ta ajiye a gaban shi. Kallon kwan kawai yake yi, sai da ya ji zuciyar shi na tashi, kau da kai yayi. Ka sako mu ci. Magana ne take mishi babu respect. A voice ɗinta yanda take magana zaka san bata san wani abu wanda ake kira ladabi ba. Haɗa nawa da naki ki cinye. Tace ban gane ba. Yace abin da kika ji na ce. Shiru ta yi ta gutsurkon da fau ta kai baki, ai bata san sanda ta fuzzar ba. Ga kuma zafi, ga gishiri da talabta mai. Kallon mamaki ya mata. Kar ki ƙara furzan mini da abin da kika riga kika sa a kasantaccen bakinki. Maza ki cinye kwannan tas, dan ba a yi min almabazzaranci a gida, na faɗa miki. Hawayen gaske ta fara, gaskiya ba za ta iya ci ba. Ganin tana kuka ne ya sa shi sakin wani murmushi. Kaɗan kenan daga cikin takaicin da kika kunsa mai, ya faɗa a ran shi. Ta gefen ido yake kallon yadda take haɗiye kwan kamar mai haɗiyan magani. In ta mulmula sai ta jefa, sai ta kurɓuci, ta rintse ido. Baki ya taɓe ya mai da kanshi kan TV. Tana gama ci wani irin amai ya taso mata, da gudu ta cikin ɗaki. Ta faɗa ban ɗaki ta hau kwarara aman. Kaɗan kenan bakin ce yake sai kin auri wani ba sai buƙatar ki ta biya. Tsaki ya ja miƙe shiga ɗaki ya wanka tare da shiryawa cikin ƙananan kaya ya fito. Sai da ya tabbata ya rufe ɗakin shi da makulli, ya zare kirɗin ya saka aljihun shi kafin ya fice. Ko kallon ɗakin ta bai yi ba, sai jin fitar motar shi ta yi. Gidan Shatu ya nufa direct. Tana kwance kan dogo kujera, sanye take da t-shirt ɗin shi ash color. Sai kuma wando da ta saka iyakar shi cinya, kanta sanye da hula. Hannunta kuma riƙe yake da tufa tana ci, sai jin sallama shi tai. Kamar ya san tunanin shi ne fal aranta, da sauri ta miƙe zaune tana murmushi. Shi ma murmushin yayi kafin ya haɗe rai ya ce, wani irin abu ne wannan? Ni na manta ma ne muke murmushi. Dariya ce tana cewa, na sani me nai dama da ba za a yi min murmushi ba. Zama ya dab da ita ta kokonta a jikin shi, zuciya da banzan sake-sake, sai take hangen kamar Zubi ita ma yanzu ta tashi daga jikin nashi. Kenan fa da Zubi ya kwana a jikin shi jiya, kenan da abin da yake mata shi yayi wa Zubi. Kishi kumallon mata shine ya motsa, har bata ji ma yana magana ba sai da ya girgiza hannunta ta ce, na'am, me kace? Yace tunanin me kike yi? Murmushin takaici ta kafin ta ce, naka mana, bayan gani a kusa da ke, me yasa kika kashe min waya? Iyi, ban hana ki min irin wannan hukuncin ba. Kanta ta dukar ta ce, ya haƙuri, na mance na kashe wayar wallahi. Yace shikenan, ya kwana amarya? Harara ya banka mata kafin ya dago fuskar ta ya kalle ta. Can kuma ya sa hannu ya shafa cikin ta ya ce, ya kwanan baby, bai yi kewa na ba kenan ko? Ta ce hmm, tana murmushi. Lafiya kalau, ya yi kewanka amma kaɗan. Sanin wani ƙanin naka aka ji a sama mishi. Haɗe fuska ya ce, me yasa kike neman sai kin ɓata min rai ne? Yi Hayati. A zuciyarta ta ce, namiji kenan. Kallon lokacin ta ce, ka tashi ka koma please. Ya ce, ban gane ba, korata ma kike yi ni da gidana? Amma ai kana sane da abin da Yakumba ta ce jiya ko? Rasa idanuwan shi yayi, ya lura Shatu na cike da bori da kuma kishi. Ga kamar cikin nata na dan sa ta masifa. Miƙewa ya nufi ƙofa, ƙasa ƙasa ta ce, dama abin da ake so kenan. Sarai ya ji ta, sai dai ba zai iya sa'insa da ita ba.
Mace ce tana buƙatar uzuri, kuma ta yi haƙuri iya haƙuri, ta yi jarunta. A bakin ƙofar ya tsaya, ya juyo gare ta ya ce, "Ki kunna wayarki please," kafin ya juya ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma haushin kanta ya kama ta. Bayan kwana 2, yau kwanan Zubi 3 a gidan shi, banda wahala babu abin da yake bata, kuma ko a gyalanta fata kawai take yi ya zo ya kwanta da ita, amma har yanzu yaƙi duk wani hanya da za ta bi danta ta damu shi sha'awa, amma ya riga ya toshe. Babban abin da ke damun shi sauyawar Shatu. Duk yanda take so ta yi controlling ɗin kanta, in ya je yin awa ɗayan nan sai ta tada mishi da hankali, ta ɓata rai. Iya ƙoƙari yanayi don ganin bai ɓata mata ranta ba. Yana kira sau 5 a waya kafin ta ɗauki ɗaya, shi ɗin ma ba sa jimawa take kashewa. Ita karan kanta ta rasa abin da yake damunta. Kullum dare haka take kashewa. Take kasa rabin daren ta, rabi kuka rabi nafila. Yanzu ya kumbo hankalinta kwance, bacci take yi har da munshari. Saura mashi sati guda ya koma aiki, Allah Allah yake ya koma. Ɗin ko wani abin zai ragan mashi. Ya tabbatar in Shati bata kwana da masaniyar gidan Zubi yake ba, wani abin zai ragu. Yau tun safe ya fice, bai jima da fita ba Zubi ta sa kafa ta fice abinta ita ma. Darar gidan Gibson ta nufa, suka shege a yasu tana mitar ta yi mugun ƙoƙarin kusan satin ta 2 rabanta da namiji da sunan wani gyaran banza gyaran hofi, tunda wanda aka yi dan shi din ko kallon arziki baya hada su. Amma fa tana son ko ta tsiya ko ta yaya ne ta kwanta da shi, saboda wannan maganin na mallaka kankat yanda baba ya faɗa mata sunan. Gibson da ya yi takaicin auren nata, sai dai da yake dan duniya ne bai nuna mata ba. Ta dai bashi tabbacin duk sanda ya je yana son ganawa da ita, ya kira ta za ta amsa mishi. Bayan sun gama walewarsu suka haɗu falon shi da sauran ƙawayenta. Nan fa ta buɗe baki, kenan si wallahi so nake ko yaya ne wancan guy ɗin ya kwanta da ni. Na mishi tarko a lokaci da dama, amma ina shegen ya kubce mini. Saboda daga zarar ya kwanta da ni shikenan fa magana ta ƙare, ya dawo hannuna. Nancy ce ta ce, shegiyar gari, kice tsuntsu biyu zaki jefa da dutse guda, amma fa daga gani guy ɗin nan ya haɗu. Tsaki Gibson ya ja, Kebi saurayin Nancy ya ce, to ina wayan naki yake Zubi? Ga wannan ki jiga wawan guda biyu a ruwa ki ga yanda zai baki mamaki. Karɓa ce ta kalli Mufi ta ce, to ni da baya cin abin da ya fito a hannuna ya kenan zan yi? Eh boy ne saurayin Mufi ya ce, amma kin rako matan bayar ki wallahi Zubi. Baya shan ruwa ne? Wani irin dariya suka kwashe da shi banda ita da Kulu da a zuciya ta mike ta fice sai gidanta. Allah ya taimake ta bai dawo ba, ta kwashe robobin ruwan ɗin firij. Ta bar guda biyu kawai, ta buɗe ta zuba abin da aka ce mata biyu, ta kuwa zuba huɗu, ta jijjiga ta mayar ta ajiye ta koma ɗakinta. Wanka ce ta sa wata figilalliyar riga tare da bankawa kanta maganin da baba ya bata, ta ɗora da wasu na mata. Sannan ta shafa na shafawa, ta kwanta ba azahar ba la'asar ba magariba ba isha. Kankaga ta yi sallah ko da tana gida ne sai ta ɗau lokaci. Sai bayan isha ya dawo ɗakin shi ya fada ya watsa ruwa ya sa kayan bacci kafin ya kwanta ba tare da ya neme ta ba. Har bacci ya fara ɗaukan shi sai ji yana jin kishirwa, miƙewa ya fito falon. Tana tsaye jikin labulanta kuwa tana Allah Allah ya fito. Tuntuni ganin shi ya sa ta washe haƙora. Robert Faro ya ɗauko ya buɗe, Allah bai nufa zai ga bakin a buɗe ba, ya kafa kai bai sauke ba sai da ya shanye tas. Ai yana gama sha ya ji kamar an soke shi a baya da kuma mara shi. Dafe kujera da ƙyar zauna tare da lumshe ido, sai dai me wani irin bala'ayyen abu ne ya ji yana taso mishi kamar zai mutu. Cikin shi ne ya hau bala'in ciwo. Yau bai je gidan Shatu ba gabaki ɗaya yinin ranar. Da zai iya driving da ya je. Zubi ce ta faɗo mishi, in ba mutuwa yake sanyi ba gwara ya rufa kan shi asiri. Abin nan da yake ji ya fi ƙarfin shi. A daddafe ya miƙe ya nufi ɗakin ta, layi yana kwasan shi. Kwance yake rigingine a tsakiyar gadon nata. Tunani yake yi har zuciyar shi ya rasa tunanin me yake yi.
Ji yake kamar an sabunta shi a duniya. Ajiyar zuciya ya sauke jin hannunta kan ƙirjin shi. Cikin kashe murya ta ce, "Baby, me kake tunani ne haka?" Kallon ta ya rasa me yake ji a kanta. Tsintar kan shi da cewa, "Tunaninki nake yi, honey." Ajiyar zuciya ta sauke da har tana tunanin aikin su bai ci ba, batun yanda ya mata magana har da wani ta bar tabbatar komai ya tafi daidai. Murmushin mugunta ta saki kafin ta langabe mishi, "Baby, tashi mu je kai mun wanka, na gaji." Da sauri ya miƙe tare da ɗaga ta cak suka nufi banɗaki, sai sanne yake mata. Alhalin can ƙasan zuciyar shi ya san ba a yanda mata masu mutunci suka kawo kansu ya same ta ba. Haka dai ya mata wankan, ya ce bari ya fita ta ƙara yin wankan. Shi ma fita ya koma ɗakinsa ya shiga yi wanka yi alwala. Yana son yin nafila, amma yanda take narke mai tana kukan shagwaba ya hana shi sallah tare da komawa suka kwanta. Ba shi ya farka ba sai asuba. Miƙewa ya je yi alwala ya fito. "Honey, tashi, asubar ta yi." Cikin barci ta ce, "Ƙyale ni, zan yi anjima." To shine abin da ya furta kafin ya fita zuwa ɗakinsa ya canja zuwa jallafiya kafin ya fice masallaci. Bayan an yi dare sallah ya miƙe ya fito zuwa gida. Yanda ya barta haka ya dawo ya same ta gefen ta ya raba ya kwanta. Don haka kawai baya son tashin ta saboda karanta ya ɓaci. Makale shi ta sake yi. Nan bacci ya sake ɗaukan su, abin da bai saba yi ba kenan komawa bacci irin wannan. Haka ya biye mata suka koma bacci, sai wajen 10 suka tashi. A tare suka yi wanka suka shirya. "Mu je wajen cin abinci ko? Dan gaskiya ba zan iya girki ba." Kai ya gida kafin ya ce, "To mu je." Suka fice zuwa wajen wani haɗaɗɗen cin abinci. Nan suka ci abinci suka yi kat kafin ta sa shi zaga gari kamar yau ta fara fita a garin Kaduna. Sai wajen 12 suka dawo da kaya niki-niki don har shopping sai da suka yo. Wanka suka sake yi kafin suka fito falo ta kwanta akan kafashi tare da kunna kallo. Shi dai kallon yake, amma hankalin shi yana can wani wurin da ba zai iya cewa ina ne ba. Ba wai ya manta yana da iyali ba ne, sai dai baya jin su a cikin zuciyar shi sam kamar farko. Haka ya ji ya koma. Kwance take tunanin abin duniya sun dame ta, wai me yake nufi da ita? Kuma jiya ga baki ɗaya bai zo ba, bai kira ta ba. Da kusan dare kuma ta kira shi bai daga ba, ta tabbatar zuwa yanzu kam ya kamata a ce ya ga miss call ɗinta. Ko ma dai bai gani ba, ai ba su taɓa yini sun kwana ba su ga juna ba, gagari ya waye kuma ba su yi waya da juna ba. Wayar ta janyo tare da danna kiran layin shi, sai da ya kusa tsinkewa kafin aka ɗaga. Cike da mamaki Zubi ce, "Hello, ya aka yi ne?" Shine abin da ta furta. Wani irin faduwar gaba ta ji wanda har kasan maranta ta ji shi. Cikin sanyi ta mata sallama ta ce, "Me waya fa?" Murmushi Zubi ta ce, "Baby, ka ji abin da take cewa da ni da kai wai ba ɗaya ba ne." Wani irin miƙewa tsaye Shatu ta yi jin muryar shi yana cewa, "Ɗaya ne mana honey, duk abin da za a faɗa min in ya shiga kunnenki ai shi kenan." Rasa abin faɗa Shatu ta yi cike da mugun mamakin abin da take ji, ya zuciyar ta ce, "Me ke faruwa?" Daurewa ce ta ce, "Dan Allah ba shi ko ki ce mishi Shatu ce." Cikin iyayi ta ce, "Baby, wai Shatu ce." Tsaki ya ce, "In Shatin ce sai me? In ba za ta faɗa miki abin da take so ba, kawai ta kashe waya, ki zo mu ci gaba da kallon mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Shatu ta furta tana zubewa kan kujera. Allahumma ajirni fi musibati, la haula wala quwwata, su ne abin da take ta maimaitawa. Bayan ta katse wayar, ta rasa ma me za ta yi. Anya kuwa ba mafarki take yi ba? Anya kuwa hayatinta ne? Ko dai mai irin muryar shi ne? Ta rasa me za ta kama, iyakar rudewa ta rude, duk yanda ta so kuka ya zo mata yaƙi. Ashe hawaye ma rahama ne. Ita Ruhi yake cewa in ita ce sai me, ko dai bai gane wace ce ba. Sake kiran layin ta yi ta ringin ba daga ba, ta kuma kira, sai da ta jira kusan kira 10 kafin aka daga. Muryar shi ce wadda bata taba ji zuwa gare ta ba, yana cewa, Me haka ne Aisha? Baki da hankali ne? In kin kira so ɗaya ko so biyu ba ɗauka ba, ai sai ki san mutum yana cikin wani uzurin ko?" Muryarta tana rawa ta ce, "Ruhi, wai menene ne?" Ya katse ta yana faɗa mata cike da faɗa. Wani irin marayan kuka ta fashe da shi tana kuma miƙewa tsaye. Dan shiru ta ji yayi Kamar kukan ya shige shi kafin kuma ya ja tsaki ya kashe wayar. Ba ta da hankali fa, ya ce, kuka take yi wanda yake fita daga kasan zuciyarta. Ita kan ta ga ta kanta shikenan, ba za ta taba farin ciki ba a rayuwa. Wani laifi ce mishi haka da ya zaɓi mata irin wannan tozarcin? Sai da ya bari ba za ta iya rayuwa in babu shi ba, shine zai juya mata baya. A'a, lafiya 'yata, ko wani abu ne ya faru a gida ne? Jikinta ta faɗa don tana da buƙatar wanda zai rarrashe ta. Kuka take sosai, ba za ta iya ɗauka ba banda wannan. Rarrashinta Baba Lare ta yi, da ƙyar ta iya samu ta ɗan sarara kafin ta ce, me aka miki ne haka 'yata? Ba za ta iya faɗawa mama wannan abun ba dan ta tabbatar sai ta fi ta shiga damuwa. Sannan ba ta da ƙawa ko ɗan uwa da za ta iya faɗawa ta ji sauƙi. Ba ta da zaɓi sai na faɗawa Baba Lare. Ikon Allah, ko dai wani laifin kika yi mishi ne 'yata? Hawayenta ta share ta ce, baba, ban mishi wani laifi ba. Na dai san bayan auren shi ban saka mishi ba kamar yadda muke da, saboda zuciyata da kishi ya cika ta. Amma ba son shi ko ɗaya da ya ragu a cikin zuciyata. Baba, ko ne mishi wani abun ai sai ya faɗa min, ba kawai ya ɗauki fushi da ni ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.